Assalamu alaikum warahmatullahi ƴan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau insha Allah, in dai kana fama da matsalar sanin waya, ko a baka waya a cuce, ko kuma ka riƙe waya baka san matsalolin da take damun ta ba, taka ce ko ta wani ce zaka siya, ko kuma ka je gun siya na kake so ka tabbatar da matsalar waya ta hakika. Aikin wannan application din shine ya sauƙaƙa ma duk wannan matsalar, duk wata matsalar waya ya fito ma da ita lokaci guda. Don haka daga yanzu an daina cutar ka in dai a ɓangaren waya ne. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu ga yadda wannan application ɗin yake aiki. Kafin mu fara bidiyon, kamar yadda muka saba, idan a YouTube kuke kallon mu, kada ku manta da mana subscribe, sannan ku danna bidiyon nan alamar like domin wasu su samu. Sannan kuma link din wannan application din zan ajiye muku shi a gun description ko kuma a gun comment na farko. Kuma ga masu kallon mu a Facebook, idan a Facebook kuke kallon mu, kada ku manta da following din mu saboda follow yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan link din wannan application din zan ajiye muku shi a saman wannan bidiyon ko kuma a gun comment na farko. Da fara, bayan kun yi downloading application ɗinku ya buɗe, wannan ita ce fuskar da zai kawo muku. Kamar yadda kuke gani, za ku na ganin ga abubuwa nan kala-kala irin su LCD, proximity sensor, flash, GPS, bottom microphone, front microphone, rear microphone, speaker top, speaker bottom da sauran abubuwa makamantan haka. Duk za ku yi ta ganin su dalla-dalla. Ma'ana wa'annan abubuwan da kuke gani sun bayyana muku a screen ɗin wayan nan yanzu haka, duk wata matsala ta waya ta ciki, ba wai ta waje ba, kamar fashewar gilas ko karyewar kaza ko waye, duk wata matsalar waya ta ciki kusan wannan ita ce manyan abubuwan da ake iya ɓoye mutum baya gani, kuma abin da mutum yake damuwa da shi a waya. To da haka idan ka tashi, duk wanda ka zo a nan zaka iya gwada shi ka gani. Misali, bari in ɗau wasu in gwada, ko da ba za mu gwada duka ba, daga baya in ya so kowa zai iya gwada nasa duka. Ko da wayar ka ce yanzu haka, ya kamata a ce ka mallaki wannan application ɗin ka jarraba mata, wataƙila akwai wata matsala da baka sani ba, ko kuma a gaba haka ta yadda in ma rabuwa za ka yi da ita ko wani abu, ya kamata ka sani. Yanzu bari mu zo mu ɗauki wannan proximity sensor ɗin. Idan muka danna, za ku gan shi gashi nan, hannu yana nuna mana alamar kamar muna motsa hannunmu a saman wayar mu. Wannan akwai wani sensor a gaban kyamarar gaba wanda za ku ga kusan duk waya tana da shi, shine wanda yake sanin cewa meye a kusan waya, ta yadda idan aka kira ka zaka ga idan ka ɗaga kira haske yayi duhu, in ka sauke kuma haske ya ƙaru. To don haka wannan sensor ɗin amfaninsa kenan. To idan kana so ka san yana aiki ko baya aiki, shine ka zo ka samu hannunka yanzu kana yawo da shi a saman wayarka. Idan ka ga sikirin ɗinka yana duhu ko yana ƙara haske, to ma'ana sensor yana yi, ma'ana yana ɗauka. Kamar yadda kuke gani, ni gashi yanzu wayata in na juya yana haske ko kuma yana duhu. Sannan abu na gaba sai multitouch. Abin da ake cewa multitouch, da yawa daga cikin wayoyi wasu idan ka sami yan yatsunka uku ka ja akan screen ɗin, za ka ga ta ma screenshot ko ta ma wani abu daban, ko kuma sama da uku, misali huɗu ko biyar. To amma yanzu idan kana so ka gwada cewa wayarka tana yi ko ba ta yi, idan ka danna za ka ga ya ce ma ka jana yan yatsunka uku ko biyar akan screen ɗin wayarka. Yanzu kawai kana jan su za ka ga idan zai yi zai ce ma good, idan kuma wayarka ba ta yi zai ce ma baya yi. Don haka za ka sani, ma'ana idan kana son waya mai irin abun nan, a nan za ka gane tana yi ko ba ta yi cikin sauƙi. Abu na gaba sai babban abin da mutane ba sa iya gano shi, shine matsala a sikirin. Misali, akwai pixel a sikirin wanda za ka ga yana da matsala amma baka isa ka gane ba. Yanzu za ta iya yiwuwa saman sikirin yana da matsala amma kai ba za ka iya ganewa ba, saboda saman sa akwai rubutu ko an ɗora wallpaper ko sikirin wanda zai rufe wajen, baka isa ka gane ba. To hanya mai matuƙar sauƙi, idan ka zo ka danna LCD ɗin nan kai tsaye, kana danna next ko start, za ka ga ya fara kawo ma kaloli green, blue, ja, waye. To yanzu ya rufe ma sikirin ɗin da wayannan kalolin. In dai da pixel da baya a sikirin ɗin, za ka ga alamar baki a wajen. To duk gunda ka ga alamar baki ta bayyana a wannan wajen, to ka tabbatar cewa wannan pixel ɗin wajen ya mutu, ma'ana sikirin ɗin nan akwai wajen da baya haske a cikinsa. Abu na gaba da za mu ƙara gwada shine digitizer, ma'ana yanda za ka iya gano cewa a sikirin ɗin nan akwai gun da baya dannuwa ko yana dannuwa. Misali, yanzu idan muka shigo, kamar yadda kuke gani, gashi nan yayi alamar fari. To duk gun da muka taɓa za ku ga yana alamar blue, yana alamar blue. Kai ma zai ce kuna taɓawa da hannunku duk yana yi, yana yi. To duk gun da ka taɓa kaga cewa bai yi alamar blue ba, ya tsaya a alamar farinsa, ma'ana ya ƙi ya cike da blue, to ka tabbatar wannan wajen a sikirin ɗin nan baya yi. To don haka a haka ne zaka gano cewa wannan wayar wani waje baya dannuwa ko yana dannuwa, saboda in a haka ne baka isa ka gano ba. To ga su nan dai kala kala ne, zaka iya gwada kowanne da kan. Sannan abu na gaba, idan muka dawo ɓangaren network ko kuma in ce internet, da kun danna shi gashi nan a ƙasa kun zo speed test, za ku ga gashi nan irin su MS, Mbps da kuma Mbps, duka ga su nan za ku iya gwada su ku ga ƙarfin su. Network ne wayannan alamomin ma wasu ba kowa ne yake damuwa da su ba ko kuma ya san su. Masu yin game sun fi damuwa da su, suna so su san ƙarfin network. To idan wayarka tana connecting da network ko wifi, kana so ka gano ƙarfin sa, kawai zaka danna start test, shi kuma zai ma searching, zai faɗa ma ƙarfin network ɗin da kake amfani da shi, zai ma wani abu ko waye ko waye. Wannan da haka ba kowa ne da yake amfani da shi ba, amma dai kawai dai sun ƙara shi saboda a wasu wajen irin wannan yana da matuƙar muhimmanci. Abu na gaba sai abin da ya shafi battery test. Hanya Mafi sauƙi kawai, idan ka zo gun zaka danna start test, zai fara ma tun daga kan 0, 1, 5, 10, 15, waye kaza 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 kaza, a hankali sai ya je ma har 100. To kamar yadda kuke gani, amfanin wannan testing din da yake yi wanda zai fara daga 1, 2, 3, yana tafiya a hankali ya je har 100. Da yawa daga cikin wayoyinmu akwai wayoyin da zaka ga daga 100 zuwa 50 batirin sa lafiya ne, amma yana zuwa 50 sai sauke lokaci guda. To shi wannan duk step step na kowane batiri, idan batirin ka yana 5%, yana 10%, yana 15%, kowace matsala ta kowane batiri ko a wani percent take zai ciro ta. To bayan ya gama tattarawa zuwa 100, duk abin da matsalar batiri take zai faɗa ma. To bayan ya gama faɗa ma wannan matsalar ta batiri, abu na gaba zai baka cewa wannan batirin milliampere nawa ne. Misali yanzu akwai wayoyin da zaka ga batirin su 5000 milliampere ko 4500 milliampere. To zai faɗa ma cewa wannan batirin 5000 milliampere. To amma kuma yanzu ya dawo 4000, ma'ana ƙarfin batirin ya dawo 4000. To don haka a nan zaka san cewa yanzu batirin ƙarfin sa nawa, voltage nawa ne yake shigansa yanzu. Sannan kuma kai tsaye zaka iya sanin cewa wannan batirin yana da kyau ko da kyau, saboda idan ta gama ma analysis, idan a Android ne za ta rubuta ma batirin ka good, ma'ana yana da kyau. In bad ne ma za ta faɗa ma, in tsaka tsakiya ne ma dai duk za ta faɗa ma. Sannan idan kuma iPhone ne za ta faɗa ma percentage, wanda masu iPhone da yawa suna iya gano wannan ma ko da ba su yi amfani da wannan application ɗin ba, ta hanyar battery health za ta su gano shi cikin sauƙi. To don haka wayannan dai su ne da yawa daga cikin abubuwa. Idan kuka shiga application ɗin za ku duba. Kada ku manta mun ajiye muku link ɗin downloading ɗin sa. Nan nake ce muku assalamu alaikum.